Duk wanda yake da rai zuwa yanzu da nake magana yana da yaƙinin ya shigo watan Ramadana. To amma ba wanda yake da yaƙinin kwanaki 10 kaɗan da suka rage zai riske su a cikin watan Ramadana. Ba mu san ko da mun tsallake watan Ramadana na bana za mu riski na baɗi ba. Kawai dai muna rayuwa ne a tsakanin fatan mu rayu da jin tsoron za mu mutu. Me ya kamaci ɗan adam a irin wannan lokacin wanda Allah Subhanahu wa ta'ala yake kakar gafara da rahama ga bayinsa? Allah yake yin bonanza na jin kai da rabon aljanna ga bayinsa, amma ba zai yi hakan ga kowa ba sai wanda ya lazamci biyayya da ayyukan alkhairi da kame kansa daga ayyukan sabo a cikin wannan watan, musamman a cikin waɗannan kwanaki 10 waɗanda suke fuskanto mu. Na san cewa hayaniyar duniya da san jin labaran abubuwan da suka shafi yau da kullum na wannan duniyar ya fi ɗaukar hankalinmu. To amma ƙaddara kai wa kanka tambaya, me yasa lamuran duniya suka fi ɗaukar hankalinka sama da in an ce ga batun lahira, ko kuwa ga wani abu da zai amfana da kai a lahirarka ko ma dai a duniyar taka a addinance? Me yasa kake wasa da wannan? Wataƙila za ka yi ta shaci faɗi, kai ta zace-zace da tunane-tunane kala-kala, amma bai zama dole ka dace da amsar ba. To amma ga wata hanya mafi sauƙi da zan gaya maka ta yadda za ka samu wannan amsar cikin sauƙi. Shi ne, kaddara cewa awa 1 rage maka ka mutu. Kai ɗaibo da yawa ma, kaddara cewa sati 1 rage maka ka mutu. Kai kaddara ma cewa daga wannan Ramadanan kana jin cewa ba za ka ƙara riskar wani Ramadanan ba. Daga lokacin da kake jin haka, ba na ji za ka riƙa sakaci da abubuwan da za su kusantar da kai da Ubangijinka, su nisanta ka da fushinsa. Ba na ji za ka yi wasa da abubuwan da za su girmama ladanka a gaban Ubangijinka a bayan mutuwa. Mutuwar nan tilas ce. Duka ƴan uwanmu da suka riga mu gidan gaskiya, iyayenmu, sauran masoya, duka suna can ɗin inda za mu tafi. Su ma sun rayu a irin wannan lokacin, ana gaya musu suna jin abin kamar tatsuniya ko albara ko wani wasa. To amma yanzu suna can. To mu fa wata rana haka za mu tafi can. To idan haka ne, waye ya sanar da kai cewa kai ɗin baka cikin waɗanda za su mutu gabanin Ramadana ya ƙare? Ina kake da tabbas game da cewa za ka yi tsawon kwana ko za ka yi gajeren kwana? A matsayinka na mai hankali, me ya kamace ka sama da ka mayar da hankalinka wajen yin abin da Allah yake so, ta yadda idan mutuwa ta zo za ta same ka ka shirya? Domin zaburar da mutane akan yin ayyukan alkhairi a goman ƙarshe, babban malamin addinin Musulunci Profesa Muhammadu Sani Umar Musa hafizahullah ya faɗakar ya wa'azantar akan mambari yayin da yake gabatar da huɗubar Juma'a a yau ɗin nan.
Tabbata ga Allah, tsira da aminci su tabbata ga annabin rahma, annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, da alayensa da sahabbansa da waɗanda suka bi tafarkinsa har zuwa tashin alkiyama. ‘Yan uwa musulmi, ya tabbata a cikin Sahih Bukhari da Muslim hadisin Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara musu yarda, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya fi kowa kyauta, ya fi kowa alkhairi. Ce musamman ma ya fi zama mafi alkhairi, mafi kyauta a lokacin Ramadan, lokacin da Jibrilu alaihi salam yake haɗuwa da shi suna bitar Alƙur'ani. Jibrilu yakan haɗu da shi a cikin Ramadan a kowane dare su yi bitar Alƙur'ani tare da shi. Abdullahi ɗan Abbas ya ce, fala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ajwadu bil khairi min ar-rihil mursala. Lalle Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fi kowa alkhairi fiye da iskar da muke shaƙa, fiye da iskar da Allah subhanahu wata'ala ya sake ta ga bayansa suke shaƙa. To alkhairin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi yake yi wa kuma al'ummarsa ya fi wannan. Babu shakka kyautatawa da kyauta da sadaka a cikin wannan wata yana da lada, lada mai yawa, yana da amfani, amfani mai yawa. Daga cikin amfaninsa, mutum ya ribaci lokaci mai daraja, lokaci mai daraja kuma irin wannan Allah subhanahu wa ta'ala yana ninninkawa bawa ladansa a cikinsu. Idan mutum ya aikata alkhairi a cikin lokaci mai alkhairi mai albarka irin wannan, to ladansa zai ninninku fiye da a ce ya yi shi a wani lokaci ba wannan ba. Saboda haka sadaka da kyautatawa da ihsani a cikin wannan lokaci yake da lada mai ɗimbin yawa. Yana daga cikin amfaninsa taimakawa masu azumi, masu ƙiyamun laili, masu ambatan Allah akan abin da ya shafi da'ar Allah subhanahu wa ta'ala. Idan mutum ya taimaka ma wanda yake cikin da'ar Allah akan abin da yake yi na aikin da'a, to babu shakka zai yi tarayya da shi a cikin lada, zai yi tarayya da shi a cikin ladan aikin da yake yi. Shi yasa ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wa sallama, kamar yadda ya zo a cikin Musnad Imam Ahmad, Sunanin Nasa'i da Tirmidhi da Ibn Majah, Hadithin Zaid ibn Khalid radiyallahu anhu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya bawa mai azumi abin buɗe baki, duk wani wanda ya bawa mai azumi abin buɗe baki, to zai yi tarayya da shi a ladansa, ba kuma tare da ya rage ladan mai azumin ba. Wato Ubangiji subhanahu wata'ala zai ba su kasansa mai cin gashin kansa, ba wai za a ɗiba daga cikin kasan mai azumin ne a bashi ba. To babu shakka wannan yana nuna maka amfanin ciyar da dukiya a cikin irin wannan wata mai albarka, kamar yadda yana daga cikin abin da yake taimakawa wajen bawa ya samu shiga aljanna. Idan aka samu ciyarwa tare da azumi suka haɗu, to wannan yana daga cikin abin da yake buɗewa bawa ƙofar shiga aljanna. Hadisi ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, hadisin Sayyidina Ali da Imam Tirmidhi ya ruwaito shi kuma ya inganta shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a cikin gidan aljanna akwai wasu gidajen benaye wanda daga cikinsu kana hango waje, daga wajensu ana hango cikinsu. Sahabbai suka ce, ya Rasulullahi, na su wane ne waɗannan gidaje? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, liman ataba al-kalam wa at'ama at-ta'am wa adama as-siyam wa salla bil-laili wan nas niyam. Ce ga wanda yayi magana magana mai kyau, ya kuma ciyar da dukiyarsa, ya ciyar da abinci, sannan kuma ya dimanci azumi, sannan kuma ya tashi ya yi ƙiyamun laili lokacin da mutane suke bacci. Waɗannan abubuwa duka sukan haɗu a cikin wannan wata, sukan haɗu ga bawa mumini a cikin wannan wata. A cikin wannan wata mutum zai yi azumi, a cikin wannan wata mutum zai yi ƙiyamun laili, a cikin wannan wata mutum zai ɗau dukiyarsa ya bada sadaka fi sabilillah, a cikin wannan wata mutum zai kyautata harshensa. Yana daga cikin sharaɗin da aka sanya wa mai azumi cewa ya guji abin da yake mara daɗin faɗa, ya guji ƙarya, ya guji maganganun batsa da maganganun da ba su dace ba. Saboda haka duka waɗannan ɗabi'u masu kyau suna tattaruwa ga bawa a cikin wannan wata mai albarka, kuma suna zama sanadiyar samun shiga gidan aljanna. Hadisi ya tabbata a cikin Sahih Muslim, hadisin Abu Hurairah radiyallahu ta'ala anhu, yake cewa wata rana Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana zaune tare da sahabbansa, sai ya ce, a cikin ku wane ne ya wayi gari yana azumi? Sai na Abubakar ya ce, ni ne. Ya ce, wane ne a cikin ku ya wayi gari an yi sallar jana'iza da shi, wato ya raka jana'iza? Sai na Abubakar ya ce, ni. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, a cikin ku wane ne ya ciyar da miskini a yau? Sai na Abubakar ya ce, ni. Nabi ya ce, wane ne a cikin ku yau ya je ya dubo mara lafiya? Sai na Abubakar ya ce, ni ne. Annabi ya ce, to waɗannan abubuwa duka ba su taɓa haɗuwa ga mutum ɗaya a lokaci ɗaya ba face ya shiga aljanna. Saboda haka wannan bishara ce ga Sayyidina Abubakar cewa shi ɗan aljanna ne, ya haɗa waɗannan ɗabi'u duka a lokaci guda a rana ɗaya. Waɗannan abubuwa duk za su iya haɗuwar maka a cikin irin wannan kwanaki masu albarka. Ka yi azumi, ka raka jana'iza, ka ziyarci ainihin mara lafiya, ka kuma ciyar da mabukaci. Duk za ka iya haɗa su a rana ɗaya a cikin wannan wata mai albarka. Yana daga cikin amfanin sadaka tare da azumi wanda suke haɗuwa a cikin irin wannan wata mai albarka, yana daga cikin amfaninsu shine sukan kasance dalili ne babba da zai sa Ubangiji subhanahu wata'ala ya kankare wa bawa kurakuransa, ya kankare masa laifuffukansa, ya nisanta shi daga shiga wuta. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa as-sawmu junna, azumi garkuwa ne. A wata ruwayar yake cewa junnatun minan nar ka junnati ahadikum min al-qital, garkuwa ne daga shiga wuta, daga azabar wuta, kamar yadda yake zama garkuwar, kamar yadda ɗayan ku yake riƙe garkuwa saboda shiga yaƙi. To haka nan Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya faɗa a cikin hadisin Mu'adh ibn Jabal wanda Imam Tirmidhi da Ahmad da Ibn Majah suka rawaito. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce as-sawmu junna, azumi garkuwa ne, sadaka kuma tana bici, tana kawar da kuskure, tana kankare wato laifuffuka, kamar yadda wuta take, yadda ruwa yake kashe wuta. Sannan da tsayuwa a cikin dare, Wato da tsayuwar sallah a cikin dare. To kaga duk waɗannan abubuwa ne da Allah subhanahu wata'ala ya hore wa bayansa aiwatar da su a cikin irin waɗannan kwanaki mai albarka. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana faɗa kamar da yake cikin sahihain hadisin Adi ibn Hatim ce: "Ittaqun nar walau bi shiqqi tamra, faman lam yajid fa bi kalimatin tayyiba." Ku kiyayi wuta, ku kare kanku daga shiga wuta, koda da tsagin dabino ne, koda da tsagin dabino ne. Kakkare na abin da zaka bayar na ciyarwa a irin wannan lokaci, kakkare na abin da zaka bayar na alkhairi a cikin wannan lokaci. Nabi ya ce wanda ma bai samu wannan ba, to koda da daddaɗan zance da daddadar kalma yayi, wannan zai kasance masa garkuwa daga shiga wuta. Hakanan yana daga cikin amfanin ciyarwa da ihsani, kyautatawa a cikin wannan wata, yakan toshe wani gurbi da za ka bari a cikin azuminka. Babu shakka da wahala mutum ya kai azumi ba tare da an samu wani tasgaro ba. Shi kuma samun abin da ake so a samu na falalar azumi da kankare laifuffukan da yake yi, sai idan an guji abin da aka ce a guza. An ce a guji wasu abubuwa yayin da mutum yake azumi. To idan mutum bai guji wasu abubuwan ba, ba lalle azumin nashi ya cika yadda ake so ba har ya zanto zai masa amfani. To amma sadaka tana toshe wannan kafar, sadaka tana toshe wannan kafar. Shi yasa aka shar'anta wa mai azumi, idan aka gama azumi, ya yi sadakar fidda kai, da ba dan ko ba dan ta zama masa tsarki daga abin da yayi na yasasshiyar magana lokacin da yake azumi, daga wasu maganganu da suka fita daga bakinsa wanda ba su dace a ce musulmi ya yi su ba. Sai ya zanto wannan sadaka ɗin da zai yi ta fidda kai ta kankare masa, ta cike masa kuma wannan gurbi da wannan giɓin da aka samu. Saboda haka akwai alkhairai masu yawa tattare da ciyarwa da ihsani da kyautatawa a cikin wannan wata. Gashi kuma yanzu 'yan kwanaki kaɗan suka rage, 'yan sa'o'i kaɗan suka rage mu shiga goman ƙarshe, wacce ita ce tafi kowane wato wasu kwanaki a cikin wannan watan albarka, goman ƙarshe wadda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama yake dagewa a cikinsu fiye da yadda yake dagewa a sauran kwanakin Ramadan. Annabi yana matuƙar ƙoƙari a cikin Ramadan, amma idan goman ƙarshe ta zo, kamar yadda Nana Aisha ta ce, to sai ƙoƙarinsa kuma ya ƙara ninkuwa, ya ƙara ruɓanya. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ainihin tashi tsakar dare ya yi ta sallah, ya kuma tashi iyalansa, ya ƙaurace wa gurin kwanciyarsa. To ga sunan suna shigowa, alkhairi ne mai yawa a cikinsu, kuma ayyuka ne za su yi ta ruɓanyuwa na lada a cikinsu. Saboda haka mu ƙoƙari mu ribaci wannan kwanakin da za su zo. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ce: "Man qama Ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi." Wanda duk yayi tsayuwar Ramadan yana mai imani, yana mai neman lada, to za a gafarta masa abin da ya gabata na zunubinsa. Hakanan wanda yayi tsayuwar Lailatul Qadri a cikin waɗannan kwanaki 10, akwai Lailatul Qadri, wanda duk ya dace da ita, to ibada a cikinta ya fi ibada 1000, wa ya fi ibada a watanni 1000 waɗanda babu ita a cikinsa. Laila ce khairun min alfi shahr, kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya faɗa. Saboda haka mu yi amfani da wannan dama mu koma ga Allah subhanahu wata'ala ta hanyar yi masa biyayya, ta hanyar yi masa da'a, ta hanyar kaucewa abin da Allah subhanahu wata'ala ya haramta mana, ya hana mu, ta hanyar gyara zukatanmu da gyara alaƙar mu da Ubangijinmu. Mu dage da addu'o'i, musamman a cikin halin da al'ummar musulmi take ciki, musamman a halin da ƙasarmu take ciki, musamman a halin da yankin arewa yake ciki. Mu dage wajen yin addu'o'i a ko da wanne lokaci, a lokacin da muka kai azuminmu, da lokacin da ainihin muke ƙiyamun laili, ko muka yi karatu, ko muka kai aikata wani aiki na alkhairi. Mu yi tawassuli da waɗannan ayyuka, mu roƙi Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, mai iko akan komai, ya ba mu zaman lafiya a ƙasarmu, ya kare mu daga duk waɗannan abubuwa da suke damunmu, ya iya mana abin da ya fi ƙarfinmu. Allah ya kawo mana sauƙi da rangwame cikin al'amuranmu. Waɗannan abubuwa da suke faruwa na sace-sacen mutane da kashe-kashe da ainihin rashin zaman lafiya a yankuna da dama na ƙasarmu, Ubangiji subhanahu wata'ala ya kawo mana tanyi, ya kawo mana tallafi, ba don halinmu ba, ba don halinmu ba, sai da luɗufinsa da rahamarsa da gafararsa.
Allah subhanahu wata'ala ya tallafa mana, Allah ya tallafa mana, ya iya mana abin da ya fi ƙarfinmu. Mu ci gaba da roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ainihin sanya wa shugabanninmu tsoronsa a cikin zukatansu. Allah ya sa musu tsoronsa a cikin zukatansu, ya sa musu tsoron tsayuwa gaba gare shi ranar gobe kiyama, ranar da Allah zai tambaye su akan abin da ya ba su mulki, ranar da Allah zai titsiye su ya musu tambaya akan duk abin da ya ba su na mulki. Allah subhanahu wata'ala ka sa musu tsoron tsayuwa wannan rana gaban Allah subhanahu wata'ala, ka sanya musu tausayi, ka sanya musu rahama a cikin zukatansu. Mu kuma Allah subhanahu wata'ala ya ba mu haƙuri, ya ƙara mana haƙuri da juriya akan yi musu biyayya cikin abin da bai saba wa Allah ba. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.